Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a wannan masana'anta tamu ta TikTok industry, Kannywood Pro Max, kamar yadda Allah ya azurta wannan masana'anta da kinkima kinkiman arziki, haka Allah subhanahu wataala ya jarrabe mu da babban bala'i da masifar waɗannan mutanen guda biyu. Da Babiyana da Sadiya Haruna, kun zame mana masifa, kun zama destroyer a cikin wannan masana'anta tamu, kun zame mana destiny, ku kaddarar mu ne, Allah ya kaddaro ku a cikin wannan masana'anta, kun zame mana annoba da fitina da guguwa da wutar jeji da waye da sauransu. Na farko zan fara da Sadiya Haruna. Ke dai Sadiya Haruna, ƙarshen ki ba zai kyau ba. Allah ya tsine miki albarka. Duk mutumin da burinsa ya ɗauko tsaraicin ɗan uwansa musulmi ya dinga yaɗa shi, har kina rawa kina akwai part 1, part 2, ki jira ƙarshen ki, Sadiya Haruna, wallahi ba zai kyau ba. Na rantsi da girman Allah sai kin yi da dama irin waɗannan abubuwan da kika yi a rayuwa. Saboda abin da nake hango miki, bari in baki darasi akan ita wacce kike kuntatawar. A wannan masana'antar tafi kowa bi kwakwafi da ebo laifukan mutane. Wannan baiwar Allah Babiyana, gawa ma bata ƙyale ba, sai da ta yi wa gawa kazafi, gawar Nafi'u, ta dinga lalata wannan gawar. Yau ta tsinci ta takaddara a hannunki, ke ma kika dinga ɗauko, yanzu kina ɗauko tsayicin ta, kina jin daɗi kina saka. Na rantsi da Allah ki jira naki ƙarshen, wallahi ba zai kyau ba. Kin zo kin saki part 1, kin saki part 2, har da part 3 ake ban labarin kin sako a gari. Fasikai suna ta kalla suna jin daɗi, ana bin ki DM ana turuwa, kina rawa kina jin daɗi, kin fidda tsaraicin ƴan uwarki mace. To ita Babiyana, abin da yasa ba za mu tsawwala magana a kanta ba, Allah ne ke nuna mata isharar irin yadda ta dinga tona wa mutane asiri, irin yadda ta dinga wa mutane ƙari da jafa'i. To ƙarshen Babiyana bai kyau ba. Domin a yau Babiyana sa kaya a gurin ki ma bai da daraja. Kowa ya san ki, ya san siffar ki. Dan ƙaramin yaro sai a bai takarda da biro izana ki tumbar tsindar. Allah Ubangiji shirye. Menene ribar wannan a rayuwa? Me za ki gaya wa 'ya'yanki? Yanzu nan da shekara 100 sai an zo za a aurar da yanki, za a ce to ga uwar tumbar. Inna lillahi wa inna raji'una. Wannan ba adalci kuke wa kanku ba. Sannan nasiha zuwa ga 'yan wannan masana'anta tamu, wallahi dukkanmu mu ji tsoron Allah. Irin wannan al'amura in ma ba a tona a duniya, asirin ka bai tona a duniya ba, akwai yawma dhilli illa zilli, ranar da ba wanda ya isa ya zille Ubangiji. A wannan lokacin ita Allah yake kira da yawma tubula sara'ib, ranar tonan asiri ce. Abin da yasa Allah ya kira ta tonan asiri shine duk abin da kake rufewa, ranar gobe alkiyama kuma zancen rufi ya ƙare, domin zaka kai gurin da ko ka ɓoye kowa ba kai saka ɓoye Allah subhanahu wataala ba. To irin wannan mummunan ƙarshe da waɗannan mutanen za su yi dukansu, yanzu ga Babiyana tata ta zo ƙarshe. Duk wani salon kamban iskancin ta ya gama ƙarewa, tun daga ta nan zigidir tsindir haihuwar uwarta ana tutturawa guri guri ana gani. Ke kuma Sadiya Haruna, wallahi ki jira ki gani, na rantsi da Allah sai kin taɓi, sai kin wulaƙanta, sai kin kaskanta, sai kin tozarta, sai kin shiga jalala da masifar da sai kin yi nadama. Tunda har tsaraicin yar uwarki ya zamo abin tutturawa al'umma, ke ma naki tsaraicin ba zai tsira ba. Kuma ina jiye miki tsoron Allah na irin yadda taki tozarta za ta zo da wulakantar da za ta zo. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu. Allah ka shirye mu. Ubangiji Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Sannan ku yan ƙananu ƙananun yan iskan yara, yan bariki da samari suke danna muku waya, ku dinga ɗaukan bidiyo na batsa da alkaba'ira da alfasha kuna tura musu, suna ba ku abin duniya. Za ku cinye kuɗin kuma su zo su ci uwarku, su zo su saka wannan abubuwan. Idan mace a kwanan nan an yi wani kes na wani yaro shi ma da wata, me yasa duk duniya da aka yi wannan kes din ba a kiran sunan yaron, ana kallon sa abin tausayi, ake kiran sunan macen? Saboda ita ya mace daraja ce da ita, kima ce da ita. Idan ta kuskura ta bari wannan darajar tata da kimar tata ta zube, ta wulaƙanta, ta tozarta, ta kaskanta, ta wulaƙanta. Saboda haka in ya mace ta tsaya ta tsare budurcinta, ta tsaya ta tsare mutuncinta, kimarta, ba kowa ta taimaka ba, ta taimakanta kuma ta taimaki al'umma. Domin ita mace uwa ce, ko ba daɗe ko ba jima zaki aure, zaki haihu, ‘'ya'yanki za su taso da ke da su ku dinga shari'a har a gaban Allah, a duniya ma su dinga tsine miki albarka. Yanzu dan Allah dan Annabi, wa zai alfahari da Sadiya Haruna a matsayin uwarsa? Wa zai alfahari da Babiyana a matsayin uwarsa? Allah ya shirye ku in masu shirywa ne ku. Ƙarshe wallahi dole in yaba 'yan Kannywood. Har yau ɗin nan ba a taɓa ganin ɗan Kannywood ya yi bidiyon tsaraici da karan kankin kansa ba. Mutane biyu ne suka yi irin wannan bidiyo, su ma kuma hillatarsa aka yi, aka munafunce su, aka ha'ince su, aka yi musu. Daga Maryam Hiyana sai kuma Maryam Booth, su kaɗai ne waɗanda su ma dukkaninsu, waccan ta fito daga wanka, waccan kuma wani ya shillace ta, ya je ya maka mata bidiyo, ba ma ta san an yi ba. Amma ku 'yan TikTok industry da kanku za a hango ku kuna istimna'i. Inna lillahi wa inna raji'una. Allah ka sa mu dace.